Wasu daga cikin 'yan arewacin ƙasar Najeriya sun nemi a raba ƙasar biyu, kowa ya kama gabansa. Najeriya dai, kamar yadda kowa ya sani, tana da mashahuran ɓangarori guda biyu, wato kudu da arewa. Inda wasu daga cikin 'yan arewacin ƙasar suka nemi kawai a raba ƙasar biyu, wato kudu ta zama ƙasa mai zaman kanta, haka ma arewa ta zama ƙasa mai zaman kanta. Ƙasar kudu za ta kasance da shugaban ƙasarta da mataimakin shugaban ƙasarta, haka ma ƙasar arewa za ta kasance da shugaban ƙasarta da mataimakin shugaban ƙasarta. Wannan dai wallafar wani bawan Allah ce a shafin Facebook mai suna Bazalla Germany Sarkin Bai, inda shi har ma ya sa wa ƙasar Arewa suna, wato Republic of Northern. Bayan Sarkin Bai ya yi wannan wallafa, ya samu goyon baya sosai daga gurin 'yan Arewa, inda yawancin mutane a arewacin ƙasar suke nuna amincewarsu. Kuma yawancin 'yan arewacin Najeriya suna nuna goyon bayansu ne akan raba ƙasar, saboda yadda ake ta kashe 'yan arewan kamar kiyashi a can kuɗin. Shi ma dai fitaccen ɗan gwagwarmaya ɗan arewacin Najeriya, Nastura Ashir Sharif, ya yi ƙarin haske akan wannan al'amari a lokacin da yake tattaunawa ta wayar tarho tare da shafin BBC Hausa. Ga kuma abin da Nasturan yake cewa.
Tun daga 2017 suke kashe mutan arewa mazauna yankunan su, wanda an san ba sau ɗaya ba sau biyu ba mun sha fitowa mai kira ga mutan arewa cewar kar su ɗauki doka a hannu, kar su ɗauki mai da martani ga irin kashe-kashen da aka dinga musu.
Mecece fargabar ku kan waɗannan abubuwa da suke faruwa?
Abin fargaba a nan shine, wato irin wannan abin shi Ibo suka yi a lokacin da aka samu basasa a arewacin Najeriya, lokacin da aka yi a ware a arewacin Najeriya, bayan sun kashe shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na sojoji, sannan suka dinga cin mutuncin mutanenmu a cikin garuruwanmu, wanda daga baya har aka shiga cikin wannan yaƙi da aka shiga. To mu ba ma son yaƙi, shi sa kaga mu a yanzu zancen da ake ma ƙungiyar nan tamu muna kotu, muna neman majalisar ƙasa ta yadda a yi tsarin da za a ba mutanen dama su fita daga ƙasar nan, a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su. Da Najeriya suka yi yaƙin basasa, ba da arewa suka yi yaƙin basasa ba. Amma ka kula, ba ƙabilar da suke kashewa sai mutanen arewa suke kashewa. Ba sa ba ruwansu da Yaraba, ba ruwansu da mutanen South South, mutumin arewa kurin suke kashewa. Kuma in ba ku manta ba, yau ko wata ba ai ba, ƙungiyar su Inyamuran, wacce ta ce babbar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi shugaban su George Obiozor, suka fito suka ce ma wai idan ba a ba su shugabancin ƙasa ba, to wai suna kira ga mutanensu su balle su bar Najeriya. To yanzu wanda yake faɗan wannan ba shi yake ziga yaro yake ɗaukan makaman da suke wannan kashe-kashen da ake yi ba? Amma yanzu kaga tun da suke kashe mutanen nan, baka ji wani babban arewa ya fito yayi magana ba, baka ji ko shi sarkin musulmi ko wani basarake ko wani ɗan siyasa ko wani babban mutum, ba wanda zai fito yi magana. Amma da arewa ne wani abu ya faru, da yan sun fito sun fara magana suna cewa an ɗau doka a hannu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu kamar wanda suka kashe ɗin nan, ka duba wanda yake hannunsa, me sai da kawai irin harkar dan magani ne yake riƙe da ya akwati yake yawo da ita, suka kashe shi.
Kamar mecece shawarar ku kan yadda za a shawo kan wannan matsala?
To mafi ala mutanen nan a haƙura a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su, a haƙura a yanki a ba su ƙasar su. So da shi tun daga farko bai yarda da Najeriya ba. Su kuma mutanen arewa da suke zaune a gurin nasu, in dai ba zai yi maka dole zaman gurin nan ba, mutanen ku haƙura ku dawo yankunan ku zauna. Domin na sha faɗe, gwamnatin nan ba za ta iya ba wa wani mutumin arewa tsaro a wannan yankin nasu ba, za ta iya ba. Kasuwanci ka kai ƙasar Yarabawa, ka kai can ƙasar South South inda su ba sa kashe mutane, ku je ku cinikin ku da su.